Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin koyon kwamfuta. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu bayani akan desktop, wato kan screen na kwamfuta. Idan ka kunna kwamfutan ka, wannan screen din da zaka gani mai kamar TV, wanda zai nuna ma, zai display din abubuwan da kake a kwamfuta da kuma abubuwan da kwamfuta take ɗauke da su, shi ake kira desktop. To, insha Allahu a bidiyon mu na yau shine za mu bayani akan yadda desktop din yake. Kamar da kuke gani dai, wannan guri da za mu yi circling, wato wannan gaba ɗayansa haka, shine desktop. Wannan space ɗin, ko in ce wannan gurin, shine inda ake kira desktop. Kamar yadda kuke gani, shine yake ɗauke da duk wani application da ka sa a kwamfutan ka, ko wani file ko wata folder, zai zo ma shortcut ne akan desktop. Wato shine zai baka sauri, zai baka dama ka shiga application da kake so ka shiga da wuri ba tare da ka ɓata lokaci ba. Sannan kuma abubuwan da muka yi bayani a kansu, kamar su start menu da wajen search ɗin nan da kuma taskbar ɗin nan, nan gurin gaba ɗaya, kamar yadda kuke gani, duka ga su nan, duk akan desktop na kwamfuta suke. So waɗannan application da kuke gani da kuma apps ɗin nan da kuma folders da kuma files, kamar yadda kuke gani, so waɗannan abubuwan duka mutum zai iya tsara su, zai iya arranging ɗinsu yadda yake so desktop ɗinsa ya zama. Wato idan kana da kwamfuta, kana da damar da za ka iya tsara yadda kake so desktop ɗinka ya kasance, wato yanayin yadda application ɗinka za su zauna akan desktop ɗinka, duk za ka iya tsarawa. Sannan akwai waɗanda suke constant, kamar su wannan inda aka rubuta Sman TV ɗin nan, da wannan this computer, da network, da recycle bin, da wannan control menu. Su waɗannan idan ka sa window a kwamfutan ka, ko kuma idan kwamfutar ka sabuwa ce, to duk za ta zo da waɗannan. So sauran abubuwan nan duka su ne abubuwan da muka sa daga baya. So duka gaba ɗayansu za ka iya arranging ɗinsu yadda kake so. A misali, idan muka yi right click akan desktop ɗinmu, ga wani ɗan box nan ya buɗe. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, abu na farko an rubuta view. So shi wannan view ɗin shine zai baka dama ka shiga ka sa yadda kake so icon ɗin kan kwamfutan ka, wato waɗannan application ɗin su zama manya kake so ko ƙanana ko kuma madaidaita. To kamar yadda kuke gani, ga wannan da aka rubuta large icons, kun gani mun taɓa shi, so gashi na icon ɗinmu sun zama manya. So idan muna so mu da su ƙanana ko medium, in muka shiga da mun sa wannan, kun ga sun dawo medium. So idan kuma muna so mu da su ƙanana sosai, da mun taɓa inda aka rubuta small ɗin nan, gashi na kamar yadda kuke gani sun zama ƙanana. So wannan kenan. Sannan kuma idan so muke mu fitar da su gaba ɗaya, muna so desktop ɗin mu ya zama ba icon ko ɗaya, again a cikin view ɗin nan ga wani guri nan na ƙasa da aka rubuta show desktop icons, za mu iya taɓa shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan gaba ɗaya icons ɗinmu na kan desktop ɗinmu mun fitar da shi. Idan muna so mu da su, za mu ƙara komawa inda aka rubuta show desktop icon ɗin nan, da mun taɓa za mu wannan ɗinsu, gashi nan mun da su. So sai zaɓi na gaba inda aka rubuta sort. Shi kuma inda za ka tsara application ɗin naka, kana so su zama kowanne alphabetically, wato daga A to Z. Gashi na kamar da kuke gani, ga su nan mun taɓa, za su rinka ba mu sunayensu alphabetically. In kuka duba za ku ga ga B, ga F, ga I nan. So alphabetically za su application ɗin za su tsaru. Again, idan muna so kuma in by size muke so, za mu taɓa nan. Idan kuma item types ne, idan kuma date modify ne, wato lokacin da muka sa application ɗin muke so su zama in arranging, so duk za mu sa. So ga sunan dai settings ɗin da yawa. So sabida yanayin lokaci sai dai ni a rugurguje, insha Allahu na san za a fahimta. Sai zaɓi na gaba inda aka rubuta refresh.
Shi kuma wannan refresh amfaninsa idan kana aiki kwamfutar tana ɗan ma wani nauyi haka, ko kuma ka ɗan daɗe kana yin amfani da ita, kana so ka yi refreshing ɗinta ta ɗan samu refresh, to shine za ka taɓa refresh. So idan kuma kana wani aiki ka goge wani abu kana so ka da shi, so akwai undo, gashi nan da kuma da kuke gani ga shortcut ɗinsa nan, Control Z, za ka iya dawo da abin da ka goge. Sannan ga wannan shi kuma new ne. Shi kuma wannan insha Allahu za mu bidiyo a kansa, saboda a nan ne ake buɗe folder da sauran abubuwa da za ka yi sababbi wanda kake so ka yi. So shi ma insha Allahu wannan za mu bayani a kansa. Sai kuma display, wato gashi nan za mu taɓa shi, shine inda za ka shiga ka saita haske da kake so a kwamfuta ko landscape. Gashi nan dai abubuwan da suke a kan display ɗin, ko haske ko dai wani abu na display in kana so zaka wannan ɗinsa. Shi kuma ga inda zaka wannan na, kamar da kuke gani gashi nan ina taɓawa hasken yana raguwa. So wannan shine gurin da zaka ƙaro haske ko ka rage haske na kwamfutan ka. Sai inda aka rubuta personalize, shi ma gashi nan inda zaka tsara kan ainihin desktop ɗin naka. Zaka iya canza hoto da kuke gani wannan na kan desktop. A misali gashi nan kun gani, gashi nan mun taba mun canza screen saver ɗin. Idan muna so mu canza wani, gashi nan. Idan wannan muke son sawa, gashi nan. So wannan shine shi kuma amfanin wannan personalize. So insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu bayani akan shi wannan new ɗin, saboda akwai abubuwa da yawa da za mu a kansa. So wannan kenan ɗan takaitaccen bidiyo da muka yi akan bayani na desktop. So insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan new ɗin nan, wato wannan icon ɗin na wannan option ɗin na new, da kuma yadda ake buɗe folder. To wannan kenan. Kadai ku manta, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana liking na bidiyon nan idan ya burge shi, sannan kuma ya taɓa ƙararrawa saboda samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran 'yan uwa. Mun gode, sai Allah ya sake sada mu.